Yau bara mu fara da yaƙin Ukraine da Rasha. A satin da ya gabata, ɓangaren biyu sun buɗe sabon filin daga inda ke da matuƙar nisa da su. Musayar wutarsa ta baya bayan nan ta faru ne a ƙasar Mali, ƙasar da ke zaune a yammacin nahiyar Afirka. Sai dai fafata ba ta kai tsaye ba ce, an yi ta ne tsakanin jami'an leƙen asirin Ukraine da ƙungiyar African Corps wadda aka fi sani da Wagner. A yanzu wannan ƙungiya tana ƙarƙashin ikon Rasha ne. Amma tambayar ita ce, me kai ɓangaren biyu ga fafata a ƙasar Mali duk da cewa ba ƙasar su ba ce? Thomas Kallona, kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanan labaran. Ɗalibai sun dawo zanga-zanga a ƙasar Bangladesh duk da cewa gwamnatin ƙasar ta biya musu buƙatunsu, za kuma ku ji dalili. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong Un na fama da cutar ƙiba, wato obesity kenan a turanci, al'amarin da yasa aka mai da hankali kan wanda zai gaje shi. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Turkiya ta zantar da wata doka ta kashe karnukan layi, al'amarin da ya jawo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙasar Rasha da Ukraine sun buɗe sabon filin yaƙi a ƙasar Mali ta yammacin nahiyar Afirka. Sai dai yaƙin nasu ba na kai tsaye ba ne, an fafata shi ne tsakanin jami'an leƙen asirin Ukraine da kuma jami'an ƙungiyar Wagner, wadda ake kira da African Corps a yanzu. Na san wasu ku sun san wannan ƙungiya ta Wagner, waɗanda ba su sani ba kuma bara ne muku ɗan gajeren bayani. Ƙungiyar Wagner dai ƙungiya ce ta 'yan sa kai da ke taimakawa ƙasar Rasha a fuskar tsaro. Tun daga lokacin da yaƙin Ukraine da Rasha ya ɓarke, ta taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi har zuwa shekarar 2023 da suka nuna tawaye ga gwamnatin ƙasar Rasha. Shugaban ƙungiyar Yevgeny Prigozhin ya yi ƙoƙarin yi wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin juyin mulki da bai nasara ba ne, shi kuma ya tafi barzahu sakamakon haɗarin jirgin saman da aka kasa gane silarsa. Bayan mutuwar Prigozhin ne Rasha ta dawo da ƙungiyar ƙarƙashin ikonta. Sai dai zuwa wannan lokaci Prigozhin da dakaransa sun riga da sun samu gurin zama a nahiyar Afirka. Hakan yasa Rasha ta sauya musu suna zuwa da Africa Corps. Mafi yawanci yanzu sun fi gudanar da ayyukansu ne a nahiyar Afirka. Wasu daga cikin waɗannan dakaru suna zaune a ƙasar Mali, inda suke aiki da gwamnatin mulkin sojan ƙasar wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Satin da ya gabata kuma sun game da mummunan koma baya daga ƙasar Ukraine a cikin Mali din. Bara ne muku bayani. Sojojin na Wagner sun fafata yaƙi da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wani gari da ake kira da Tinzawatin, ƙauye ne da ke zaune akan iyakar Mali da Algeria. Wannan ƙauye ya kasance dandali na ƙungiyoyin 'yan ta'adda kala-kala. Akwai wasu da ake kira da Tuareg waɗanda ke yaƙin neman 'yanci tun daga shekarar 2012. Sannan akwai wasu da ake kira da JNIM wanda ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da dai makamantansu. Hakan yasa yankin ya kasance mai haɗarin gaske. Su kuma sojojin Wagner da na Mali sun jima suna yaƙar waɗannan ƙungiyoyi a ƙauyen. A satin da ya gabata sun fafata da ƙungiyar ta 'yan Tuareg. Asalin rigimar tasu ta fara ne daga ranar Alhamis. Sojojin na Wagner da na Mali sun riƙa samun nasarori akan su, kwatsami suka fara jan harbi ta inda ba su tsammani ba. Hakan yasa suka ja baya, jan bayan da suka shi ya ƙara baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'addan damar sake ƙara shiri. Bayan faruwar wannan al'amari, sojojin ƙungiyar Wagner sun fitar da sanarwar cewa an 'yan ta'addan sun ƙara yawan su ne zuwa 1,000. Kuma sun yi kaɗan idan aka danganta su da 'yan ta'addan. Hakan yasa suka samu damar yi musu ƙawanya da harbin bindiga. Sai dai har yanzu babu tabbaci akan adadin sojin Wagner da suka rasa rayukansu. Wani rahoto da ya ce guda 20 sun mutu, wani kuma ya ce guda 82 sun rasa rayukansu tare da kama 15. Kuma muddin rahoto na biyu ya zama gaskiya, zai kasance gagarumar nasarar da aka taɓa yi akan ƙungiyar Wagner a tarihinta. Ta wani ɓangaren kuma, Ukraine ita ce silar wannan galaba da aka ci akan ƙungiyar Wagner. Saboda hukumar leƙen asiri ta Ukraine ta ce ta taka muhimmin rawa a wannan musayar wuta da aka yi a Mali. Mai magana da 'yan hukumar ya fitar da wasu sanarwa a ranar Litinin, inda ya ce su suka baiwa gabaki ɗaya ƙungiyoyin 'yan ta'addan cikakken bayanan da suke buƙata, haɗi da jiragen yaƙi marasa matuka da aka yi amfani da su wajen gano matsayar sojojin Wagner da na Mali. Sai dai ba kowa ba ne ya da wannan labari, amma wasu sun yadda bayan ganin wani hoto da ƙungiyar 'yan ta'addan ta saki. Wannan hoto an ga 'yan ta'addan ɗauke da tutoci guda biyu, tasu da ta ƙasar Ukraine. Idan har da gaske ne Ukraine ta taka rawa a wannan musayar wuta a Mali, to ba shi ba ne karo na farko. Domin ta sha yakar sojin ƙasar Rasha a ƙasashen ƙetare, ta yi a Syria, ta yi a Sudan. Wannan shine karanta na farko a Mali. Sai dai wannan al'amari ya jawo cece kuce a faɗin duniya, inda wasu ke ganin cewa Ukraine na ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewa sha'anin tsaro a ƙasar Mali. Hakan yasa suka fitar da sanarwa daga baya inda suka ce su dai sun haɗa kai da ƙungiyar Tuareg. Bayan su babu wata ƙungiya da suka haɗa kai da ita. Kuma sun yi ne domin yakar sojin na Rasha. A wannan musayar wuta an ce an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin na ƙungiyar Wagner da mai naɗar bidiyon gabaki da ayyukan ƙungiyar. Da aka ƙasar Ukraine da ƙungiyar Tuareg, wannan babban nasara ce. Sai dai kar kuma ta ƙasar Mali na kallon ƙungiyar Tuareg a matsayin 'yan ta'adda, kuma suna aiki da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'addan domin cin galaba akan gwamnatin Mali da sojojin ƙasar Rasha. Da haka muddin gabaki da wannan rahoto da gaske ne, to fa Ukraine tana aiki da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a nahiyar Afirka. Kuma hakan zai iya jawo cece-kuce ga magoya bayan ta a yamma. Asali ma Rasha ta ce Ukraine na da sojoji a Mali da suke horar da waɗannan 'yan ta'adda. Mashin ƙasashen yamma za su yi bincike akan waɗannan zarge-zarge kuwa, ko kuma za su kauda idanunsu akan laifukan da Ukraine take aikata a nahiyar Afirka muddin yana wa Rasha zafi? Tambaya ce da babu amsar ta a yanzu.
A ƙasar Bangladesh kuma, bayan komai ya lafa, zanga-zanga ta sake dawowa, sai dai wannan bata da muni kamar ta farko, kuma tana faruwa ne a birni guda daga cikin biranen ƙasar. Ana kiran shi da Dhaka. Amma kuma gwamnatin ƙasar kwata-kwata ba ta ɗauki abin da wasa ba. Cikin sauri aka watsa jami'an tsaro a faɗin ƙasar. Aikinsu shine sanya ido akan al'amarin tare da tabbatar da cewa zanga-zangar ba ta yaɗu ba. Tambayar da kowa ke ita ce, me yasa ɗaliban za su dawo zanga-zangar bayan da kotun ƙolin ƙasar ta biya musu buƙatar su? Kotun ta soke wancan tsohon tsarin ɗaukar ma'aikatan gwamnatin da suke zanga-zanga a kai. A yanzu haka kaso 93 na guraben aikin gwamnatin ƙasar a buɗe ke kowa. An yanke wannan hukunci ne a ranar 21 ga watan Yuli. Hakan yasa aka janye zanga-zangar, yanzu kuma ta dawo wai dan ba a ba ɗaliban haƙuri ba. A zanga-zangar farko mutane sama da 200 ne suka rasa rayukansu, dubbannai sun jikkata, jami'an tsaro sun kama kusan mutum 10,000. Sakamakon haka ƙungiyoyin ɗaliban ƙasar sun ƙara fitar da wasu buƙatu biyu. Na farko, gwamnati sake gabaki ɗaya waɗanda ta kama. Na biyu, Prime Minister ƙasar Sheikh Hasina ta fito ta ba su haƙuri. Waɗannan su ne buƙatunsu a yanzu. Inda ita kuma gwamnatin ƙasar ta yi kunnen uwar shegu da su, hakan ya sa su ƙara fitowa a ranar Litinin. A yanzu jami'an tsaro sun kama mutane sama da 20 a birnin Dhaka, sannan wasu rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya fara zama tashin hankali a wasu sassan birnin. Amma shin hakan zai iya mayar da su gidan jiya kuwa? Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi matuƙar damuwa da hakan.
Secretary General remains deeply concerned about
Babban sakatare ya matuƙar damuwa da halin da ake ciki a Bangladesh, domin ya samu rahoton dawowar ɗalibai kan tituna don ci gaba da gudanar da zanga-zanga. Ya kira da a kwantar da hankali tare da ƙauracewa tashin hankalin. Sannan ya ƙara samun rahoton amfani da ƙarfin da jami'an tsaro suke akan masu zanga-zangar. Wannan ƙarara karya dokar 'yancin ɗan adam ne a fili.
Evidence of human rights violation.
Shin ne Prime Minister ke mai da martani? Alamu dai sun nuna cewa bata shirya ba da haƙuri ba. Daga nan aka kama kuma hukuma ita ke da 'yancin yanke hukunci. Ta sake su ko kuma ta yanke wa kowannen su hukunci bisa laifukan da suka aikata. Amma kuma tana duba yiwuwar ɗaukar wani mataki guda. Wato soke wata ƙungiya da ake kira da Jama'atul Islami. Ƙungiya ce ta addinin Musulunci a ƙasar wadda tana ɗaga cikin waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a zanga-zanga farko. Sheikh Hasina ta ɗora wa ƙungiyar laifin gabaki ɗaya abin da ya faru a wannan zanga-zanga, gabaki ɗaya tashin hankalin da ya gudana. Wannan ƙungiya dai tana da dogon tarihi amfani da zanga-zangar da bata shafe su wajen biyan buƙatunsu. A shekarar 2018 ne gwamnatin ƙasar ta soke lasisinsa na jam'iyyar siyasa. A wannan karan kuma akwai yiwuwar ta soke su gabaki ɗaya. Prime Minister ta riga da ta tabbatar da wannan mataki, yanzu kawai lokaci ake jira. Amma shin idan ta soke ƙungiyar, ya za ta yi da su kuma ɗaliban? Shin wani irin mataki ne za ta ɗauka a kansu? Ku duba ku ga irin martanin da Sheikh Hasina ta yi wa ɗaliban tun da farkon wannan zanga-zanga. Ta kira ɗaliban da wani suna wai shi Razakar. Na taɓa muku bayani akan sunan a baya, amma ga wanda ba sani ba, bari an ƙara maimaita. Razakar dai wani suna ne da ake kiran mutanen da suka haɗe kai da ƙasar Pakistan a lokacin yaƙin neman 'yancin Bangladesh a shekarar 1971. A taƙaice za mu iya kiransu da munafukai ko kuma maciya amanan ƙasa. Wannan shine ma'anar Razakar. A Bangladesh babban laifi ne ka kira mutum da wannan suna, kamar an tsine maka ne. Furucin na Sheikh Hasina shi ya rura wutar rikicin tun farko. Bugu da ƙari, jami'an tsaro sun ga amfani da ƙarfi wajen murƙushe masu zanga-zanga. An harbe su da alburusar roba da na gaske, an harba musu tear gas. Ku yi haƙuri, ba zan iya nuna muku faifan bidiyon ba saboda wasu 'yan dalilai. Wannan shine irin matakin da gwamnatin Bangladesh ta ɗauka akan ɗaliban. Kuma al'amari ne za a iya ware ruwa cikin ruwan sanyi, ba sai an yi amfani da ƙarfi ba. Saboda waɗannan mutane fa su ne waɗanda kuke shugabanta. Biyan buƙatunsu ya fi sauƙi akan amfani da ƙarfi. Nuna ƙarfin da gwamnati take yi shi ke sa kowace zanga-zanga ta zama ta tashin hankali. A lokacin zaɓe, 'yan siyasa sun fi tsimman da ke cikin ruwa laushi. Amma muddin aka ce ma sun haye kan karagar mulki, to sai fa abin da 'yan ƙasa suka gani. Za su yi amfani da ƙarfi wajen biyan buƙatunsu. A bashi ma buƙatun 'yan ƙasar bai zo daidai da ra'ayin gwamnati ba, amma kuma babu yadda kuka iya. Dole ku biya musu buƙatunsu muddin abin da suka buƙata bai saɓa doka ba. Saboda ko me kuke juyawa nasu ne. Da ɓangaren Bangladesh kuma, Prime Minister ƙasar Sheikh Hasina har yanzu suna da sauran lokacin da za ta iya kwantar da tarzoma, ta iya fa al'amarin ruwan sanyi. Bukatun nasu ba wai yafi ƙarfin ta ba ne, kawai ta fito ta ba su haƙuri, ta saki waɗanda ta kama. Hakan bai saba doka ba. Wannan lokaci ne da ya kamata 'yan siyasa su aje a siyasa a gefe, su saurari mutanen da suke jagoranta ko da sau ɗaya ne. Yanzu kun bara mu tattauna akan cutar ƙiba. Ana kiranta da obesity a turanci. Malaman kiwon lafiya sun ɗauke ta a matsayin babbar cuta. Idan har ƙiba ta yi maka yawa sosai, to fa kana da cutar obesity. Akalla mutane biliyan 1 da miliyan 100 ne ke fama da cutar a faɗin duniya. Kusan kaso 14 na yawan al'ummar duniya. Kuma akwai yiwuwar daga nan zuwa shekarar 2025 adadin ya haura zuwa kaso 51. Don haka wannan babban matsala ce ga duniya. A yanzu haka kuma babban matsala ce ga ƙasar Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasar Kim Jong Un na fama da cutar obesity. Kumanta da ƙarfin da yake da shi na makamin ƙare dangi. Alamu sun nuna cewa a yanzu haka babbar damuwarsa da ma ƙasar gabaki ɗaya ita ce kibarsa. Ƙasar Koriya ta Arewa dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ɓoye sirrinsu a faɗin duniya. Akwai mamaki ganin yadda wannan labari ya fito. Hakika dai wannan labari ya fito ne daga wata majiyar sirri a makwabciyarsu Koriya ta Kudu. Hukumar leƙen asirin ƙasar na sanya ido akan duka abubuwan da ke gudana a arewaci. A wannan karan kuma sai ka cibus da wannan labari.
Kim Jong Un an haife shi ne a shekarar 1984, wanda ke nufin cewa yana da shekaru 40 a duniya. Yana da tsayin kafa 5.7, yana da nauyin kilo 140. Hakan ya saka shi a cikin mummunar yanayin cutar ta kiba. Shekarar 2020 Kim Jong Un ya rage kibarsa da kilo 20. Suka sa ta koma a daidai, jikinsa ya rage kiba, amma kuma 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa da lafiyarsa. Suna tunanin cewa ko dai shugabansu na fama da wata cutar ne a bayan fage. Wasu ma har kuka suke yi. Wannan dai ba shi ba ne irin sakamakon da mutum yake buƙata daga jama'a idan ya rasa kiba. Sai dai alamu sun nuna cewa Kim Jong Un kwata-kwata bai damu ba. Bayan haka kuma, ƙasar Koriya ta Arewa ta duniya ce ta daban, ta katse kanta da duka sauran ƙasashen duniya. Suna matuƙar fama da rashin abinci. Mutane sun bayyana cewa kusan rabin 'yan ƙasar duk talakawa ne, shi yasa ba su da wata kiba. Da haka kiba irin ta Kim Jong Un alama ce ta arziki da kwanciyar hankali a gare su. Kuma ya zama wajibi Kim Jong Un ya nuna wannan alama a matsayinsa na shugaban ƙasa. Shi yasa lokacin da ya rage kiba ba su ji daɗin al'amarin ba. Hakan yasa daga baya dawo da kiba sai ma ci uban da a saman hakan ya ƙara da sigari kuma yana kwalbewa sosai. Hakan ya kai ga ya fara shafar lafiyarsa. Yanzu haka an ce bayan cutar ta kiba yana fama da hawan jini da ciwon siga. Idan haka aka ci gaba zai iya kaiwa ga ciwon zuciya, kila ma har zuciyar tashi ta buga, wato heart attack a turanci. A yanzu dai wannan al'amari babban tashin hankali da ƙasar Koriya ta Arewa, kuma kamar gado ne. Asalin wanda ya kafa ƙasar, kakan Kim Jong Un mai suna Kim Il Sung, ya rasu a shekarar 1994 sakamakon ciwon zuciya. Bayan mutuwarsa, ɗansa mahaifin Kim Jong Un mai suna Kim Jong Il ya karɓi ragaman mulkin ƙasar. A shekarar 2011 shi ma rasa ransa sakamakon ciwon zuciya. Don haka wannan dangi na da tarihin ciwon zuciya. Shi yasa yanzu ake fargabar shi ma Kim Jong Un za ta iya kai shi ga hakan. Zaka dai an bazama neman magani wa Kim Jong Un a faɗin duniya. Sai kuma idan hakan bai ake ba fa, me zai faru da masarautar tasu? A tsarin mulkin ƙasar da gado ake, Kim Jong Un shine na uku a daular tasu. Wannan rashin lafiya tashi ta sa ana sa ido akan magajinsa. Waye zai juya ƙasar idan ya zan babu? Rahotanni na ci gaba da nuna wannan yarinyar mai suna Ju'e, diya ce ga Kim Jong Un, shekarunta 10 a duniya. Abin da yasa aka ce hakan, duk inda za shi da ya shafi sha'anin mulki za ku gan shi tare da ita, yana koya mata mulkar ƙasar. Da haka yanzu mu a gurinmu za mu iya cewa ita ke jiran gado, amma har yanzu karamar yarinya ce. Ya kuke ganin karamar yarinya irin wannan na juya ƙasar da ke harba rokoki ta ko ina, tana kalubalantar ƙasashen yamma? Hakika dai hakan abun mamaki ne. Ta Bature ya ce, "That is North Korea for you." Kuma kan kadai ya ishe mu ishara. Masu magana yana cewa ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka. Duk dukiyarka, duk karfinka a duniyan nan, kai wutar duniya ka kai shekaru 100, kalilan ne suke iya dorawa akan hakan. To Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani. Yayin da wasu ke shirin gudanar zanga-zanga saboda yunwa da tsadar rayuwa, wasu na can na gudanar tasu zanga-zangar akan wai za a kashe karnukan layi. Gwamnatin ƙasar Turkiya ta samar da wata doka da ta halasta kashe karnukan na layi. Wannan doka dai za ta baiwa gwamnatin ƙasar damar aika karnuka sama da miliyan 4 zuwa lahira, al'amarin da ya jawo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. A ranar Litinin ne aka kwashe 'yan kallo a majalisar dokokin ƙasar Turkiyya, inda 'yan majalisu suka shiga muhawara kan wata doka mai cike da cece-kuce. Magana ake ta kashe karnukan layi kimanin miliyan 4 da suka yi yawa suka addabi ƙasar. Har ta kai ga ana tunanin kashe su duka domin gudun yaɗuwar wata cuta da ake kira da rabies. Ga wasu kuma kisan karnukan da ake shirin yi ba adalci ba ne. Da labarin zartar da dokar ya karaɗe ƙasar, cikin sauri dubbannin 'yan ƙasar suka bazama kan tituna domin nuna adawa ga dokar. A ganin 'yan ƙasar, da a ce tun farko gwamnati ta fitar da tsarin rage hayayyafar su, da ba a zo ga wannan mataki ba. Zantar da wannan doka dai ya tuna 'yan ƙasar irin kisan kiyashin da gwamnatin ƙasar ta yi wa karnuka a baya, inda gwamnatin ta tattara akalla karnuka 60,000 ta kai su wani tsibiri da babu abinci. Al'amarin da ya sa karnukan suka ringa kashe junansu suna ci. Shi yasa 'yan ƙasar yanzu suke fargaba kada tarihi ya maimaita kansa. Sai dai a cewar gwamnatin ƙasar, wannan ita kadai ce hanya ta shawo kan yawan nasu da kuma tabbatar da tsaro ga al'ummar ƙasar daga cizon karnukan. Wasu 'yan jam'iyyar adawa da ke shugabancin yawancin manyan biranen ƙasar da ya hada da Istanbul sun ce ba za su taba bin wannan doka ba. Hakan yasa gwamnatin ƙasar ta fito ta gaya musu cewa duk wani magajin gari da ya ce ba zai karɓi wannan doka ba, to fa zai fuskanci hukuncin zama a gidan kaso. Wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Turkiyya a yanzu haka. To masu kallo na duka duka da yana na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba wai kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ma'ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketers, wannan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift.
A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendor Stack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendor Stack ba coin bane, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya. Kuna taɓawa, da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa, za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendor Stack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendor akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.